Wannan shine mummunan hatsarin helicopter da ya faru a cikin ƙasar Ghana, wanda har ta kai rutsa da manya-manyan ministocin ƙasar Ghana guda biyu. Wannan helicopter na ƙasar Ghana wanda aka bayyana cewa na sojojin saman ƙasar Ghana ne ya taso daga birnin Accra. Kan hanyar tafiya sai wani mummunan hatsari ya rutsa da wannan helicopter. Akalla kusan mutum takwas ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan mummunan hatsarin da ya faru a yau. Ya kasance na ƙasar Ghana ne kuma mallakin sojojin ƙasar ta Ghana ne wanda ya taso daga babban birnin Accra. Hatsarin ya rutsa da ministan tsaron ƙasar ta Ghana da kuma ministan muhallai da kuma lafiya na ƙasar Ghana. Abubuwa guda uku ne fa da suka yi sanadiyar hatsarin wannan jirgi. Da aka bayyana cewa an samu wani mummunan yanayi wanda shine dalilin da ya sanya fa ake zargina daga cikin abubuwan da suka yi sanadiyar wannan hatsari. Mummunan matsala a lafiyar jikinsa kamin wannan hatsarin ya faru. Da ya faru na helicopter fa tuni tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan Ebele ya miƙa saƙon jajinsa zuwa ga mutanen ƙasar Ghana. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya miƙa sakonsa zuwa ga 'yan ƙasar Ghana sakamakon wannan hatsarin da ya faru a ƙasar Ghana a yau ɗin nan. Miƙa saƙon jajinmu zuwa ga al'ummar ƙasar Ghana. Allah Ubangiji ka tsare gaba, Allah Ubangiji ka ƙara kiyayewa. Allah ka mana jagora.